Musu da alkhairi, kai wa zuri'arsu albarka, kai wa iyayensu albarka in suna raye, in sun riga mu ka lulluɓe su da rahamarka ya Allah. Akwai Abdul Harisu naira 500, Muhammad Kabir Iro naira 2,000, sai Suleiman Salmanu Hassan naira 5,000, sai wasu bayan Allah su takwas sun ba marayu gudunmuwar naira 40,000, wasu bayan Allah su 21 sun ba marayu gudunmuwar naira 42,000, wasu bayan Allah su 19 sun ba marayu gudunmuwar naira 19,000, sai Ahmad Sabo 3,000, Awal Muhammad naira 2,000, Bello Abdullahi naira 1,000, Usman Nu'addin naira 5,000, Umar Sa'adu naira 2,000, wani bawan Allah 5,000, wasu bayan Allah su tara sun ba marayu naira 4,500, wasu bayan Allah su huɗu sun ba marayu 4,000, wani bawan Allah 1,000, wani bawan Allah 3,000, sai kuma Maryam Shehu naira 2,000, sai Malam Aminu Bello naira 2,000, sai wasu bayan Allah su bakwai sun ba marayu 14,000, Asiya Kabir naira 2,000, Baba naira 10,000, sai Baban Ali naira 5,000, wasu bayan Allah su uku sun ba marayu 3,000, sai Ahmad Alhaji Audu naira 5,000, Muhammad Mubarak Haladu naira 10,000, Hadiza Binyaminu naira 10,000, Ɗahiru Aliyu naira 5,000, Musa Haruna Kala ya ba marayu gudunmuwar naira 2,000, sai Murja Abubakar naira 3,000, Abdulrashid Wada naira 1,000, Fatima Umar naira 2,000, Faruk Usman 1,500, Suleiman A Balarabe 2,000, Abubakar naira 1,500. Wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar naira 22,500. Jimlar gudunmuwar da aka ba marayu naira 565,733. Ya Allah, waɗannan bayan Allah da suka tallafa wa marayu, ya Allah, kai wa rayuwarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, ka tsare su daga kowane sharri. Ya Allah, muna roƙonka mu da su gaba ɗaya, Allah ka sa mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna ta Firdausi ranar tashin alkiyama. Akawun ɗin marayu, Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Banki Stanbic IBTC Bank. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah zai yaye mana waɗannan bala'o'i da muke da su a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, wannan musifa da ka jarrabi al'umma da ita, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Ya zuwa yanzu waɗanda suka kamu da coronavirus a duniya, adadin su ya kai wajen mutum miliyan 3. Ya haura miliyan 3 ma zuwa yanzu kenan. Yanzu ana magana miliyan 4 adadin waɗanda suka kamu daga wannan cuta. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu. Ya zuwa yanzu a nan Najeriya, adadin waɗanda suka kamu su ma sun kai ga haura mutum 2,000 waɗanda suka kamu da wannan ciwo. Allah ka tsare mu, ka tsare mana al'ummar mu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana al'ummar mu. Abin yana ta karuwa. Yanzu Najeriya jiya ana magana wajen mutum 2,900 da wani abu. Ana magana wajen mutum 3,000 waɗanda suka kamu. Sannan ga mace-mace da ake ta yi bisa dalilai da dama, ba ma dalilan coronavirus kawai ba. Yau za ka ji ba wane, gobe ka ji ba wane. Jiya nake samun labaran wasu rashe-rashe da muka yi a Kano. Akwai Dr. Habibu Gwarzo, dattijon sunna, ya ƙara rayuwarsa yana yi wa sunna hidima. Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Akwai tsohon ciyaman namu na working committee, Alhaji Dallami, shi ma Allah ya karɓe shi a cikin Ramadan ɗin nan. Akwai shugaba Tukur Isa, akwai kannansa guda biyu a Kano, ɗaya namiji ɗaya mace, dukansu Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsu. Akwai wani abin nan farfeso yagi na Dr. Hassan Gwarzo, shi ma Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Allah ka gafarta musu gaba ɗaya, Allah ka lulluɓe su da rahama. Sannan Allah ma ya ce a jiyan nan ma makwabtansa guda biyu, kwanaki akwai makwabtansa da suka rasu, to banda waɗancan, a jiyan nan ma makwabtansa guda biyu Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. In tamu ta zo, Allah ka ba mu ikon cikawa da kalmar shahada. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Akwai shaidanu da suka yada yau cewa shi ma shugaba Sheikh Abdullahi Balalau Allah ya karɓi rayuwarsa. Shugaba na nan lafiyarsa kalau, yana suhur yana buɗe baki. Labarin ba gaskiya ba ne. Allah ka ƙara tsare mana shugaba, Allah ka ƙara masa tsawon rayuwa cikin sunna da rufin asiri da arziki da wadata da imani. Na'am, shaidan ya ce ba zai sujada ba. Ya faɗi hujjojinsa wanda ba wata hujja tabbatacciya ce. To yanzu Allah zai masa hukunci, tunda an riga an bashi damar ya kare kansa. Ƙala, sai Allah ya ce fahabid minha, To sauka daga cikin aljanna, fita daga cikin aljanna. Kalmar ihbat wato tana nuna bayan ka bar aljannar, inda zaka koma yana ƙasa da inda ka baro. Inda ka baro ne sama, yanzu ina zaka wo? Ƙasa zaka wo. Shine fahabit minha. Ita kalmar fahabit ɗin tana nuna ƙasa aka wo da shedan. Allah ya ce fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Bai kasancewa a gare ka, bai dacewa a gare ka ka yi girman kai kuma kana zaune a gidan aljanna. Wannan shi zai nuna maka duk mai girman kai bai zama aljanna. Saboda Allah ya ce fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Bai dacewa ko kaɗan a gare ka ka yi girman kai alhali kana wuri mai kima, kana wuri mai daraja, kana aljanna, kana sama, wuri mai daraja, kana tare da mala'ikun Allah, sannan kuma ka ce za ka yi girman kai, nan ba wuri masu girman kai ba. Shine fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Allah ya ce fakhruj, fita, innaka minas sagirin, kai kana cikin kaskantattu. Wannan shine bala'i na farko da ke samun mai girman kai. Duk mai girman kai sai Allah ya kaskantar da shi, sai Allah ya mai da shi ba kowa ba. Dama me yasa shi girman kai? Neman girma, sai an yadda ba kamar shi, shine babba. To Allah sai ya mai sakamako da kishiyar abin da yake nema. Me ya nema? Girma. To Allah sai ya bashi opposite na girma. Me Allah zai bashi? Sai Allah ya bashi kaskanci da wulakanci. Wannan ka'ida ce. Shi yasa Allah madaukin sarki Allah rama a cikin suratul Ghafir ya ce innal ladina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Allah ka tsare mu. Allah ya ce innal ladina yujadiluna fi ayati llahi, lalle waɗannan da suke jayayya a cikin ayoyin Allah bighairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja wacce ta zo musu ba. Allah ya ce in fi sudurihim illa kibir.
Na'am.
Ba komai ne a cikin zuciyarsu ba sai girman kai, inji Allah. Neman girma, sai an yadda ba kamar su. Allah ya ce to wannan girman da suke nema mahum bi balighihi, har abada ni kuma Allah ba zan yadda su same shi ba. Saboda aka in taka maka neman girma yasa ka girman kai, to Allah madaukin sarki ce wannan girman da kake nema ba za ka taɓa samun wannan girman ba. A wulakanci da ƙasƙanci za ka ƙara rayuwarka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna Allah ta'ala ya hashurul mutakabbirina yawmal qiyama ala ahqari surati. Allah zai tada masu girman kai a ranar tashin alkiyama a sura mafi ƙanƙanci, sura mafi abin renuwa.
Alaikum salam Maulid. Lafiya ya kuke? Sannan
Allah zai tada masu girman kai ranar tashin alkiyama.
wallahi ba gaskiya ba ne.
Za a tada mai girman kai ranar tashin alkiyama bai kai kiyashi girma ba, haka za a tada shi.
Ba gaskiya ba ne wallahi. Ba gaskiya ba ne.
Saboda me za a tada shi?
Kana WhatsApp da layin ne?
Saboda a rinka mutane su rinka tattaka shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To bari in tura ma.
Ba taka masa girman kai ba. To sanda ake wannan ribibin da wannan gudun da wannan rudududin, to shi ta kansa ake takawa. Tunda ya kirkiro kansa girman kai a duniya, Allah sai ya mai da shi dan kankani a lahira, yadda mutane za su rinka taka shi, talaka ya taka shi, shi yana jin babba ne. To yanzu shushena ya taka shi, talak mai tattasai ya taka shi, dan acaɓa ya taka shi, dan agwagwa da buje ya taka shi, dan albasa ya taka shi, baduku ya taka shi, dan dako ya haka za a ta tattaka matsiyaci a filin alkiyama saboda girman kan da ya dora. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama yubaghiduhum ila nasi fi duniya, kamar yadda Allah zai sa kiyayyar mai girman kai a zukatan mutane a duniya. Duk mai girman kai sai Allah ya sa mutane su tsane shi. Kuma abin da yake faruwa kenan a aikace. In dai mutum mutakabbiri ne, za ga mutane ba sa ƙaunar shi. Da ya magana ce kai Allah ku rabu da shi wannan dan girman kai, mutane za su ji ba sa son shi. Kenan girman da yake nema ya samu? Bai samu girman ba. Shi yasa malamai suka ce girman kai kamar antena ne, irin dogon karfen nan da masu communication ɗin da suke kafawa.
Na'am.
Idan mutum ya hau kan dogon karfen nan can sama, in ya leko ƙasa ya yake ganin mutane yan ƙanana ƙanana. To haka mai girman kai yake ganin mutane, yana ganin kowa ba kowa ba ne, shi shi kaɗai ne mutum, shi kaɗai ya cika.
Na'am.
To amma su ma mutanen daga nan ƙasa in suka ɗaga kai ya suke hango shi?
Ɗan ƙanƙani.
Sai su hango shi kamar tantabara. To ya samu matsala. To su ma mutanen haka suke gani shi. To shi girman kai, musifar girman kai da bala'insa na farko shine girman da kake son ba zai samu ba. Ha? Man tawada'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Wanda ya tawali'u sai Allah ya ɗaukaka shi. Wanda ya girman kai kuma Allah sai ya ruguza lamarinsa gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da bala'in girman kai. Bala'in girman kai na farko da yake samun bawa kenan. Bala'i na biyu da ke samun mai girman kai, yadda mutane suka tsane shi ɗin nan, to haka kuma Allah zai tsane shi. Ai bala'i ya gama karewa, Allah ya ƙi ka. Ko uwarka ta ce ɗan Ladi ban ƙauna ka, ai ka samu matsala. Balle Allah da ya halice ka. Ko mahaifinka ya kalle ka ya ce ɗan Asabe ka gani ni na haife ka, amma Allah ya sani ban ƙauna ka. Da Allah ya kamata ka bacci a wannan daren? Bai kamata ka bacci. Balle Allah, Allah da kansa ya ce bai san mai girman kai, bai ƙauna shi. Suratul Nahl alarama. Allah ya ce la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Sai ya ce me?
إنه لا يحب المستكبرين.
Allah ya ce la jarama, tabbas, anna Allah ya'lamu ma yusirruna. Allah ya san abin da suke ɓoyewa, wato suke ɓoyewa, ma yu'linu, da abin da suke bayyanawa. Duk abin da bayi ke ɓoyewa da bayyanawa Allah ya ce ya san shi. Amma sai Allah ya ce to ku saurara ku ji, innahu, lalle shi Allah, sai da aka kawo taukidi. Allah ya ce la yuhibbul mustakbirin, bai san masu girman kai. Duk inda mai girman kai yake, Allah ya ce a gaya maka Allah bai san ka, Allah bai ƙaunar ka. In duk duniya sun so ka, Allah ya ƙi ka, ribar nawa ka samu? Ba ribar da ka samu, asara kai. Wannan bala'in kaɗai ya isa ya sa ɗan adam yana da hankali ya aje girman kai. To ba nan bala'in ya tsaya ba. Annabawan Allah neman tsari suke da mai girman kai, shine bala'i na uku. Mutane su ƙi ka, Allah bai san ka, annabawa kuma suna cewa a'udhu billahi da kai. Wace irin lalacewa ne wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Ya za mu gane wannan? Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, annabi Musa yake cewa inni ustu bi rabbi wa rabbikum. Lalle ni a matsayina na annabin Allah ina neman tsari a wajen Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga dukkan mai girman kai. Annabin Allah yake cewa yana neman tsari a wajen Ubangiji ya tsare shi daga wa? Daga dukkan mutakabbir, dukkan wani mai girman kai. Allah ka gafarta mana. La yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai yi imani da ranar ƙarshe. Girman kai yana daga alamar rashin imani da ranar tashi alkiyama. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. To ba nan bala'in girman kai ya tsaya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda kalmarsa ta ƙarshe zai bar duniya ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Kenan kowa abin da yake buri shine in zai mutu ya cika da wace kalma? Ya cika da kalmar shahada. Shi yasa mara lafiya in yana kwance bai da lafiya ake so a rinka masa talqini na kalmar shahada. Menene talqini? Malamai sun yi magana biyu. Wasu malamai suka ce za a ce masa ka ce la ilaha illallah. Akwai wasu asar da suka tabbatar da haka. Za a ce masa ka ce qul la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Wasu malamai suka ce a'a, a wajen talqini ba ce masa za a yi ka ce ba, dan lokaci na gwagwarmaya da shedan. Kar kuna nan kuna ce masa ya ce la ilaha illallah, shedan na ce masa ka ce ka kafirci. Wajen ya ce wa shedan naƙi, ku ku ɗauka da ku yake cewa ba zai ce la ilaha illallah ba, shi kuma alhali da wa yake? Da shedan yake, ba zai kafirce ba. Sai ku ɗauka yayi mummunar cikawa. Maimakon ku yi wannan, ku rinka maimaita la ilaha illallah kawai a gaban shi. Ku rinka maimaita la ilaha illallah kawai, sai a rinka cewa la ilaha illallah. In aka maimaita sau ɗaya sau biyu sai a bari. In aka yi sa'a ya cafka ya faɗa, to buƙata ta biya.
In bai cafka ya faɗa ba, in an ɗan ƙara daɗewa kuma sai a sake me? Ha? Sai a sake maimaitawa. Dan ba za ka iya faɗa ba sai Allah ya so ka da alkhairi. In Allah ya so ka da alkhairi. Akwai matar da ana ƙoƙarin mata talqinin la ilaha illallah. Ana ke ce la ilaha illallah, ita kuma yar sauraron, yar yawan kallo da sauraron Indian film ne. Ana ke ce la ilaha illallah, ita kuma tana hoti ho, hoti ho. Ita kuma waƙar hoti ho take a lokaci. Saboda hoti ho ta zauna a zuciyarta, ba la ilaha illallah ce ta zauna a zuciyarta ba. To duk mai girman kai da wuya ya iya cikawa da la ilaha illallah, da wahala. Alarama, shi yasa a cikin suratul Saffati Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Allah ya ce innahum, lalle su, kanu sun kasance, idza qila lahum la ilaha illallah, aka ce musu la ilaha illallah, yastakbiruna, sai su rinka yin girman kai, ba za su faɗe ta ba. To duk wanda ya ƙara rayuwarsa da girman kai, ko mutuwa ya zo zai yi, aka ce masa la ilaha illallah, ba zai faɗa la ilaha illallah. Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah. Wannan bala'i na huɗu da ke samu mai girman kai kenan. Bala'in ya ƙare, akwai saura. Duk mai girman kai, to saƙon Allah da ke cikin Ƙur'ani ma Allah ba zai bashi fahimta ba. In ka ja mai aya ma ba zai gane ba. Ka ce mai ƙala Allah, duk bayanin da za ka yi masa a Ƙur'ani, sai Allah ya toshe basira, sai zama daƙiƙi. Ku ta jan aya, amma ba zai fahimci inda aka taso ko ina aka nufa ba. Allah ya ce sa'asrifu an ayatiya.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq. Allah ya ce zan kauda ayoyina, zan kauda fahimtar ayoyina, zan juyar da fahimtar ayoyina daga suwa? Allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq. Waɗannan da suke yin girman kai a cikin ƙasa ba bisa haƙƙi ba. Allah ya ce zan kauda fahimtar ayoyina daga gare su. Zai zama duk ayar da aka ja mashi ma ba ta da tasiri. Kaga wannan ba sai an ce maka ɗan wuta ba ne. Abin da ya saura kawai a ce maka permanent member ne a wutar jahannama. Allah ya ce a sanadiyar haka, wa in yarau sabilar rushdi la yattakizuhu sabila. Wa in yarau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa in yarau kulla ayatin, ku ji wata magana. Da za su ga kowace irin aya, in ji Allah, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Saboda sakamakon girman kai. Wa in yarau sabilar rushdi, in suka ga hanyar shiriya, la yattakizuhu sabila, ba za su riƙe ta a matsayin hanyar da za a bi ba. Wa in yarau sabilal gayyi, amma idan suka ga hanya ta ɓata, yattakizuhu sabila, to wannan hanyar ita ce za su riƙe gangan a matsayin hanya. Shi yasa mai girman kai bai iya karɓar kuskuren shi. Duk ɓanɓarmar da mai girman kai yayi, wai ya fito ya ce na yi kuskure, wallahi ba zai iya. Ko maluman nan da suka faɗa bala'in girman kai, suke taya mutane ɓanɓarma a cikin gari. Mutum ya ɓanɓarma ka ji kamar a kama shi a kai shi gidan mahaukata. Da girman kai ya ratsa zuciyarsu, kun taɓa jin sun fito sun ce mun yi kuskure? In duk duniya za su haɗu su ce kuskure ka yi, to wallahi ba zai ansa ba. Kuma in za a shekara 100 sai dai a tafi haka. Bala'in girman kai ke. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yarau sabila rushdi la yattakizuhu sabila, wa in yarau sabila al-gayyi yattakizuhu sabila. Dukkan mutakabbiri babban matsalarsa ta farko shine ba zai taɓa karɓar kuskurensa ba. Duk abin da ya kawai dole ku yi daidai ne a tafi a haka. Kuma ko da shi da kansa fa ya gano abin da ya kuskure yayi, maganar nan da ya faɗa ɓanɓarma yayi, kuskure yayi, ya gano ɗin da kanshi, to ba zai iya zuwa ya ce na yi kuskure na gyara ba, ba zai taɓa yadda ba. Ba zai yi ba. Kenan ya yadda ya yi kuskure, kenan ya koma baya.
Kaman shi? A dole sai dai a bata a haka. Ku ta kallonsa da ita har a shekara 100. Yana nan dai ba zai taɓa janyewa. Allah ka raba mu da girman kai. Girman kai bala'i. To ku saurara ku ji ya ku bayin Allah. Duk mai girman kai, bala'i na bakwai da zai same shi shine makomarsa wutar jahannama ce. Idan ranar tashin alƙiyama motar da ta kwashi 'yan wuta, aka yi wa motar 'yan wuta lodi, ta yi balbela, za ta je jahannama ta juye. In ka san mutakabbiri, baka hango shi a saman motar nan ba, wallahi ka kai saurin cewa bai ciki, ka jira hayaki ya lafa za ka hange shi. Jira hayaki ya lafa za ka hange shi akan motar. Allah ya ce wa yawmal qiyamati taral ladzina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, Suratul Zumar.
ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, taral ladzina kazabu ala Allahi, za ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, fuskar su baki ƙirin, inji Allah. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama, yanzu ashe ba mu tanada a cikin wutar jahannama ba maswan makoma lil mutakabbirin, ga masu girman kai? Ashe jahannama ba za ta iya kwashe duk mutakabbiran da suke duniya ba? Wallahi akwai fili wadatacce a jahannama da duk wani mutakabbiri za ta ɗauke shi. Allah ka raba mu da sharrin girman kai.
Amin.
Allah ka raba mu da girman kai.
Amin.
To ba nan zaka ji haushi ba, bala'in mai girman kai na takwas. Duk inda mai girman kai yake kuma zai iya mutane sharri. In dai mutum mai girman kai ne, to za ka ga babu ƙwararre a sharri da makirci kamar shi. Duk mai girman kai. Ga fa yadda abin yake, amma ya tsaya ya fiki fiki ya ƙulla sharri kuma ya ta maimaitawa sai dai a tafi haka. Ka ji hatsarin mai girman kai, Allah rama. Kowa ya wa sharri yana ganin ba matsala. Ba, duk wanda ya ƙulla wa makirci yana ganin ba matsala ba ne. Duk mutakabbiri sai ka same shi makiri kuma. Saboda Qur'ani cewa yi istikbaran fil ardi wa makra sayyi.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce istikbaran fil ardi. Ya faɗi wasu mugayen bayi, ya faɗi me ya jawo musu. Istikbaran fil ardi. Girman kai a cikin ƙasa. Wa makara sayyi. Da kuma mummunan makirci. Wayannan 'yan tagwaye ne, ɗan juma ne da ɗan jumai. In dai aka samu istikbaran fil ardi, za a samu me? Za a samu makar sayyi. Shi yasa duk mai girman kai kuma sai ka samu mugu ne. Duk mai girman kai sai ka samu ya iya kulle sharri. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-kibr. Idan Allah ya kalli zuciyarka ya ga akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, ba kai ba aljanna. Aljanna sai dai aljana. Ita ce wacce Allah zai haɗa ka da ita, amma ba aljanna ba. Aljanna kan ka shiga aljanna, Allah ya ce in dai aljanna ta sace ba za ka shiga ba. Kai, wannan magana ta tada hankalin sahabbai. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ni ina so in sa riga mai kyau, ina so in sa hula mai kyau, ina so in sa takalmi mai kyau. Gashi kuma ka ce mai girman kai gwargwadon ƙwayar zarra wannan ya isa ya hana shi shiga aljanna. To ya zan yi ni kuma ya Rasulullah? Mutumin da ke son ya sa riga mai kyau, ya sa hula mai kyau, ya sa takalmi mai kyau, to shi kuma ya zai yi? Sai manzon Allah ya kalle shi ya ce, ba shi ake cewa girman kai ba. Ba shi me ake cewa girman kai ba. Kada ga wani alhaji a unguwarku motarsa kwas-kwas, kullum ya fito kwas-kwas. Ka ce ka ga masu girman nan da ake girman kan nan da ake magana kansu, to kai kuma hasada ce ta shige ka. Kai kuma ka zama hasidu idza hasada. Manzon Allah ya ce kai, ba mutum ya kwalliya ya ado ake cewa girman kai. Me ake cewa girman kai? Sai annabi ya ba da definition.
Bari ku ji definition ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan girman kai. Manzan Allah sai ce ai girman kai abu guda biyu ne. Na farko, batarul haq, a gaya ma gaskiya, ka san gaskiya aka faɗa maka, amma da ka ƙi karɓa, ka ƙi yadda, kuma ka san gaskiya ce. Duk mutumin da za a gaya mashi gaskiya, ya san gaskiya ce, ya gane gaskiya ce, amma da gangan yana ganin ya karɓi gaskiyar ya gaza, ya karɓi gaskiyar yana ganin a ce ya faɗi. Wani ma aya za ka ja mashi da hadisi, wai gani yake in ya karɓa ai ya faɗi. Da Allah in aya ta kada ni, menene laifina?
Wallahi babu.
Dan aya ta kada ni, bata kai ta kada ni ba.
Ta kai.
Hadisi ya kada ni, hadisin ya kai ya kada ni ko bai kai ya kada ni ba? To menene damuwa ta da ba zan karɓa ba? Saboda me? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce batarul haq, ga gaskiya an gaya maka, ka san gaskiya ce, da gangan ka ƙi karɓa saboda kana ganin kaman kasawa ce a wajenka ka karɓa. Ya za a ce ba a gano wannan ba, wani ne ya fara ganowa? Dan me? Ya kaman wani wai shine zai zo ya ce min ba haka ba? Ya kaman ni za a ce min kaza? Kai who are you? Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa gamtun nas, da wulaƙanta mutane. Duk mai girman kai sai ka same shi da wulaƙanta mutane. Kuma duk mai girman kai sai ka samu ba wanda ya sai ga mashi gaskiya, kuma ko an gaya mai ba zai aiki da ita ba. Kai, akwai wanda ba ma wai ya karɓa ba, in za a gaya mai gaskiya ma sai an yi ta kewaye kewaye an rasa ya za a gaya mashi. Ba shi zai baka haushi ba ko kana ya samu malamin addini ne. To ni babu shakka dai kan abin da aka yi nan ba daidai ba, amma ta kaka za mu tunkari malam? To yanzu ta ina za mu tunkari? Wai ta ina za a tunkari malam? Malam ya yi ba daidai ba, ya yi kasassaba, ya yi ɓanɓarma, ana maganar za a gyara, wai ana maganar ta ya za a yi a tunkare shi? To ai yanzu kada mutum ya je gari neman gira ya rasa ido. To ta ina za mu tunkari malam? To wane ne zai iya gaya mashi? A ni dai wallahi bai isa ba. To wane? Wai ana ta zagaye zagaye ana kewayewa, zai gaya wa akramaka Allahu gaskiya? Kuma mai wa'azi ne. To shi me yake gaya wa mutane idan shi ba isa a gaya mashi ba? Kai waye? Kafi annabi ne? Annabi Allah yana magana da shi ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin.
أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Allah zai ce manzan Allah, ya kai manzan Allah, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Annabi za a ce masa yi me? Ya ji tsoron Allah. Waye wuce a ce masa ya ji tsoron Allah? Waye wuce wannan a ce masa ya ji tsoron Allah? Magabata, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka fi kowa daraja a wannan al'ummar bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an musu nasiha ko an musu gyara ko an ce ku ji tsoron Allah ko sun yi kuskure an gyara musu, abin da suke cewa la khaira fikum in lam taquluha. Idan ba ku gaya mana gaskiya ba, ba ku mana nasiha ba, babu alheri tattare da ku. Abin da suke gaya wa almajiransu kenan.
Na'am.
Sai su ce wala khaira fina in lam naqbalha. Mu kuma in kuka gaya mana gaskiya, kuka mana nasiha, kuka gyara mana kuskuren mu, in ba mu karɓa ba, to mu kuma babu alheri tattare da mu. Wallahi akwai 'yan siyasa da yawa, gwamnoni da yawa, ƙin karɓar gaskiya saboda girman kai yasa suka ci ƙasa. Akwai su ko babu? Ba wanda isa ya gaya mai gaskiya, ba wanda isa ya gyara mashi. Ai shi gwamna ne, Your Excellency. A sanadiyyar wannan Allah zai ruguza shi, ya tiƙa shi da ƙasa, ya mai da shi banza a cikin jihar, ba mai sake ganin shi da kima ko daraja. Guda nawa suka faɗi? Sanata nawa ya faɗi? Ɗan majalisa nawa ya faɗi wanda girman kai da ƙin gaskiya ya jawo mashi? Shugabannin ƙasa nawa suka ruguje waɗanda girman kai da ƙin karɓar gaskiya ya jawo musu? Balle kai, just a teaspoon. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. To shi yasa shedan da yawa Allah girman kai, sai Allah ya mu'amalance shi da kishiyar abin da ya nema. Qala fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin.
Na'am.
To dama mun ce mai girman kai bai karɓan gaskiya. Yanzu nan gurin abin da shedan ya kamata ya ce, na tuba ya Allah. Ya Allah ka yafe mun, ba zan ƙara ba, na yadda zan yi ko? To mai girman kai bai karɓar kuskure. Bari ku ji abin da shedan ya faɗa.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Buɗe bakin shaidan kala sai ya ce anzirni, to na ji kuma na yadda. Abinda kawai nake so ka jinkirta man zuwa ranar da za a tada bayi. Wai bai yadda ya gyara kuskuren ba, bai yadda ya tuba ba. A batta a haka, shi dai abin da yake buƙata kawai a jinkirta mashi. Duk abin da zai faru nan gaba ya faru kenan, amma dai ba zai dawo ya gyara wannan kuskuren ba. Shine kala anzirni ila yawmi yub'athun. Me yasa ya ce a jira masa har zuwa ranar tashin alkiyama? Yadda shi da zuri'arsa za su daɗe, ya samu ɗaukan fansa akan zuri'a, akan Annabi Adam da zuri'arsa. Abu na biyu kuma ya tsallake wa mutuwa. In an jira shi har zuwa ranar tashin alkiyama kenan shi bai mutu ba. Me Allah ya ce da shi a wannan lokaci, Allah rama?
قال إنك من المنظرين.
Qala, sai Allah ya ce masa innaka minal munzari, lalle kai kana cikin waɗanda ake jinkirtawa, za mu jinkirta maka kamar yadda ka nema. Sai dai malamai suka ce ba a ansa masa addu'arsa duka ba. Shi ya roƙi a bar shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah kuma ya ce a'a, ba zuwa ranar tashin alkiyama ba ne, saboda a wata ayar sai ya ce ila yawmil waqti
إلى يوم الوقت المعلوم.
Sai Allah ya ce a zan jinkirta maka amma ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa lokacin nan sananne. Me lokacin sananne? Malamai suka ce shine lokacin da za a yi busar ƙaho ta farko. Shedan zai rayu har zuwa wannan lokacin. Ita ce nafkatul faza da Allah ya ce wa yawma yunfaku fi suri.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Allah ya ce ka ambata musu ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa duka za su firgice su gigice, in ji Allah madaukin sarki.
نعم.
Ita ce nafkatul faza. To har zuwa wannan lokacin shedan yana nan. Amma lokacin da za a yi nafkatul sa'iq, to shi ma na cikin wanda za su mutu. Ita ce a suratul Zumar.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ya ce fa iza nufika fi suri nafkatan wahida.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Ranar za a yi ta a karkare.
فيومئذ وقعت الواقعة.
To lokacin da za a yi wannan busa, shi ma shedan zai mutu. Shi ma shedan zai me? Zai mutu. Ba za a jira masa har zuwa a yi tashin alkiyama ya yi tazarce kawai filin kiyama ba. Allah ba zai jinkirta masa wannan. To shine Allah ya ce innaka minal munzari. To yanzu dai ya samu bukatarsa daidai gwargwado ta biya, zai yi tsawon rayuwa. Shi yasa tun lokacin ake ɗauki ba daɗi da shi. Tsohon criminal ne, tsohon najadu, tun lokacin ake bugawa. Saboda haka ya maka wala wala abu mai sauƙi ne, dan ya fi ka wayo, ya fi ka daɗewa a duniya. An buga da shi zamanin Adawa da Samudawa da Fir'auna zal autadi da Samudul lazina jabu sakar bilwa, duk tare da shi aka buga. Aka zo zamanin su Abu Jahil da su Abu Lahabi da su Utubatu bin Rabi'a da su Sheba, duk da shi aka bubuga. Haka aka gangaro aka yi ta yi da tsohon Bush da sabon Bush, duk da shi aka yi ta yi. Duk su Condoleezza Rice ɗin da su aka yi ta yi abin nan, su Anthony Zinni, su Cheney Dick, duk da shi ake ta bugawa har yanzu. Har yanzu ga mu karnin manya-manyan maguzawa, har yanzu dai duka da shi ake bugawa. To sai shaidan yi wata magana.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Sannan
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ƙala, buɗan bakin shaidan sai ce ya Ubangiji, tun da dai ka halakar da ni kuma ba dan kowa ba saboda na ƙiwo wannan sujada, To ni kuma da shi da zuri'arsa la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Sai na zaune musu akan hanyar ka miƙaƙƙiya, siratal mustaqiman kan nan da kake magana akan ta, to ni kuma zan zaune kan hanyar ba za su bi ta ba, ba za su taɓa wucewa ta kanta ba. Kun ji alƙawarin da yawa Allah. Sai ya hana bin siratal mustaqim. Shi yasa Allah ya sa mana ita a sallah mai ta roƙo. Ihdina
اهدنا الصراط المستقيم.
Mai ta roƙon Allah mana, ya Allah ka shirye da mu siratal mustaqim. Shedan ya ce ya ɗauki alƙawari sai ya yi me? Sai ya zaune ma mutane wannan siratal mustaqim ne. Ya hana bayin Allah bin wannan hanya. Nan shedan ya tsaya. Shedan ya ce thumma la'atiyannahu. Sannan zan zo musu, inji shedan, min bayni aidihim, ta gabansu. Shedan zai zo mutane ta ina? Ta gabansu. Wa min kalfihim, bayan na zo musu ta gaba kuma zan zo musu ta baya. Wa an aimanihim, a na zo ta gaba na tare musu siratal mustaqim, na koma ta baya na tunkuɗe su, to sai sake dawo an aimanihim, ta gefen dama nan ma zan bullo musu, sai na an gaje su daga kan wannan hanya. Wa an shama'ilihim, bai isa ba, zan sake zuwa musu ta ina? Ta hagu, in sake bangaje su. Yace wala tajidu aksarahum shakiri. Ya Allah, wannan Adam ɗin da zuri'arsa ba za ka samu mafiya yawa sun maka biyayya sun gode wani ni'imarka ba, sai na hana su na tare su. Kai, shedan bai da kunya. A suratul Isra sai kamar ma nuna Allah yake da hannu. Allah fa yake faɗa wannan magana.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ku ji rashin kunya fa irin na shedan. Da Allah fa yake magana. Kai, Allah sarkin hikima. Shi Allah ya san hikimar da ya sa ya bashi. Wai Allah yake cewa qala ara'aitaka, wai ka ganka nan? Wai ki faɗa wa Allah. Ara'aita, ka ganka? To hazal ladzi karramta alayya, wannan Adamun da ka fifita shi a kaina, ka girmama shi a kaina, la in akartani ila yawmil qiyama, in ka jirkirta mun zuwa ran tashin alqiyama, la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, sai na halakar da zuri'arsa gaba ɗaya, sai yan kaɗan ne kawai zan bari. Allah ya ce an jinkirta ma, duk abin da zaka je kai. Allah sarkin iko. Shi ala kulli shay'in qadir. Shi mai iko ne bisa dukkan komai, ciki har da jinkirtawa. Yau in kai ne ai sai ka ce to bari mu murƙushe ka tun daga yanzu a huta tun da mun hango. To Allah ba zai mashi barazana ba, mai yi wa Allah barazana. To ya shedan ya gane cewa an bashi zai iya halakar da mu? Yana da ilimin gaibi ne? Ya ya san zai yi nasara zai halakar da al'ummar Annabi Adam da 'ya'yansa da zuri'arsa? Ba ilimin gaibi ya sani ba, zato ne kawai. Menene yayi? Zato ne yayi. Zato yake in an bashi zai iya yin wannan aiki. Zaton nasa kuma sai yayi muwafaka da daidai. Ina fata fahimci wannan. Shi yasa Allah da ya zo yi mana magana sai ya ce wala qad saddaqa alaihim iblisu zannahu.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Da Allah yana magana yadda al'ummar duniya ta lalace sai ya ce wala qad saddaqa alaihim iblisu zannahu. Haƙiƙa shedan ya gazgata zatansa akan su. Kenan san da ya faɗi waccan magana zato yake yi, ba tabbas yake da shi ba, ba ilimin gaibi yake da shi ba, zato yake yi ya faɗa, sai kuma zaton ya gasgata akan mutane da yawa. Allah ya ce fattaba'uhu, sai suka bi shi, illa fariqan minal mu'minina, sai dai yan kaɗan daga cikin masu imani su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya tsallakar. Su wane ne waɗanda Allah ya tsallakar? Su ne masu imani. Masu imani nan su ne waɗanda suke aiki dan Allah. Shi yasa ayoyi da dama zaka ga an ce illa ibadaka minhum
إلا عبادك منهم المخلصين.
Shi kansa shedan din da ya ce zai halakar da bayin gaba ɗaya, da kansa ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka masu ikilasi, masu yin abu dan Allah, su wannan sun fi ƙarfi na. Shi yasa babban makamin da ake iya yakar shedan a masa fata-fata a kai shi kasa shine ikilasi.
Me ake cewa ikilasi? Duk abin da za ka yi kai dan Allah. In dai za ka iya yin addini dan Allah, duk abin da za ka yi na addini za ka yi dan Allah Maɗaukakin sarki, to wallahi ka fi ƙarfin shaidan. Amma idan za ka yi dan a yaba ka, a ce ka iya, a ce ba ka maka, kusan shaidan criminal ne. In za ka yi aikin alheri, ya ƙoƙari ya hana ka. In ya buga ya buga ya ce sai ka yi, in aikin alherin guda biyu ne, ɗaya na da lada da yawa, ɗaya lada ɗaya kaɗan, ya hana ka mai lada da yawan, ka yi mai ɗaya kaɗan ɗin. In ka sha da ƙyar, ka yi mai lada ƴar kaɗan ɗin, lada ƴar kaɗan ɗin ta samu, ba zai barka haka ba, sai ya sake dawowa, sai ya ƙara kumbura maka kai, kuma ya jefa maka riya. Ita ma ƴan lada da ka samu ya ƙarasa tambaɗar da ita. To a lokacin ne zai koma tuntsire dariya ya ce buƙata ta biya. Wannan lada ba za a je da ita lahira ba. To amma mai ikilasi, mai yin aiki dan Allah, duk abin da za ka yi kai dan Allah, Allah kaɗai kake so ya ba, Allah kake so ya biya ka, to wallahi ka riga ka gama da shaidan. Allah ka ba mu ikon gamawa da shaidan.
Amin.
Kar ka ba shaidan ikon gamawa da mu. To ku saurara ku ji. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara wannan aya, ya ce abin da shaidan yake nufi, kun ga ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim, ko zai zo ta gaba, wa min khalfihim zai zo ta baya, wa an aymanihim zai zo ta dama, wa an shama'ilihim zai zo ta hagu. Bai ce zai zo ta sama ba, bai ce zai zo ta ƙasa ba. Me yasa bai ce zai zo ta sama ba? Saboda ta nan rahamar Allah ke sauka. Bai da ikon da zai shiga tsakanin bawa da rahamar ubangijinsa. Shi yasa bai gwada ba. Bai gwada ba. To me yasa ba zai zo ta ƙasa ba? Saboda girman kanshi. In ya zo ta ƙasa ai ya gaza. Har yanzu dai girman kan yana nan. Saboda haka ba zai zo ta ƙasa ba. To me yake nufi zai zo ta gaba? Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ai abin da shaidan yake nufi shine sa'ushakkikahum fi amri akhiratihim. Shaidan zai jefa wa mutane kokonto akan lahira. Haka nan kawai shaidan zai rinka jefa maka wasu tunanin banza da wofi. To lahiran nan da ake magana, wai wa ya taɓa zuwa lahiran nan ya gani? Wa ma ya je ya dawo? To ita lahiran nan da ake ta magana a kanta, sai fara jefa maka kokonto. Har abin ya kai ga na 'yan ƙwaya. Alarama, wai 'yan ƙwaya sun sha sun bugu. Ka tuna? Wai 'yan ƙwaya ne an sha an bugu ana tari. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai baba, za mu iya shiga aljanna nan ko da irin rayuwar mu nan?" Wato shi kansa yana ganin irin rayuwar su nan dai ba a samun aljanna da ita.
Alhamdulillah.
Sai dai ɗan ƙwaya ce, "Kai da Allah baba, kar ka damu. Shi aljanna nan fa, Kiyaman nan fa gaba ɗaya lokaci da ake tashi abin duka ribibi ne.
Muna wajen tafsiri.
Sai kawai abin da za mu yi, an zo bakin ƙofa aljanna ana wannan ribibin, kawai sai mu faki idanun mala'ika, kawai sai mu rifta. Yawwa. Bayan mun rifta kuma sai mu fiske. Wai su fiske, wato sai su sha burke nan. Sai su ɗaure fuska yadda kar wani ma gwada, wani mala'ika ya gwada tambaye su wai ta ina suka shigo. Ɗan ƙwaya akwai matsala. Wai za a yi wuf ne a rifta aljanna. Haba, ko Government House za ka iya wuf ka rifta? Government House dai, ba wai villa na ce maka nan Aso Rock Abuja ba.
Wani azumi ne ba yi, aka masa magana ya ce, "Kai da Allah baba, wutar nan kuma an shiga za ka ga gayu ne da dama za a haɗu a ciki kawai."
Wato ɗan ƙwaya babu haukan da ba zai yi ba. Wai ka ji wai wutar ma an shiga, wai gayu ne da yawa a ciki, to menene? Ma'ana ba shi kaɗai zai shiga cikin wutar ba. Allah ka tsare mu da sharrin 'yan ƙwaya. To, shedan daga cikin abin da zai yi shine zai sa muku kokwanton me? Kokwanto akan lahira, shine ya zo muku ta gaba.
Na'am.
Abdullahi ɗan Abbas zai ce, da ya ce zai zo muku ta baya kuma, dama gaba lahira baya duniya, to zai sa muku jarabar san duniya ne.
Na'am.
Kowa kawai sai ya yi kuɗi. Kowa kuɗi. Kaga mutum ba irin taɓargazar da a duniya ba zai iya yi ba, saboda me? Saboda kuɗi. Shedan ya yi nasara ko bai yi nasara ba? Ya yi nasara. Ƙur'ani da kansa ya nuna neman duniya ya ɗibi jama'a.
Allah ya ce bal tu'siruna al-hayata ad-dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Alhali.
والآخرة خير وأبقى.
Yace ya'rifuna zahira, ya'lamuna zahira.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Yace man kana yuridu al-ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Yace man kana yuridu harsal akhirati.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Yace man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha, kalli suratul Hud.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
To kai su ta kabaro kai ka dawo.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Waɗannan ayoyin na Ƙur'ani da Alaramma ya karanta mana duka shaida suke bayarwa akan burin shaiɗan na sawa mutane duniya su manta da lahira ya tabbata. Mafi yawa sun fada cikin wannan tarkon. Allah ka tsare mu. Abdullahi dan Abbas zai ce da ya ce zai zo musu ta dama shine zai sa musu shubha a addini. Wajen neman lada duk a tsunduma a bid'a. Ka ji wani bala'i. Kai, shedan ko ai ya kwashi mutane da yawa. Bid'a. Ku ta ɗauki ba daɗi da mutane malam. Ana ƙoƙarin gwada wa mutane sunna. Amma suna nan sun makalkale wa bid'a. Ina aya babu. Ina hadisi babu. Wa ya saka? A wani littafi aka gani babu. Wa ya saka? Inna wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Ga malaman bid'a kuma kullum sai ɗaurewa bid'ar gindi suke, kuma sun san bid'a ce. Sannan zai zo musu ta gefen hagu. Me zai zo ta gefen hagu? Shine jefa su cikin ma'asi, cikin sabon Allah. Wannan ya zama ɗan giya, wannan ya zama mazinaci, wannan ya zama ɗan luwaɗi, waccan ta zama 'yan maɗigo. Ku kalli bala'in da ake ciki. Wai a cikin Ramadan ɗin nan da rana akwai masu kiran kansu musulmai amma ba su daina zina da rana ba. Ba ma wai da dare ba. A Ramadan ɗin nan. Wani irin bala'i ne wannan? Me mata take da shi wanda matarka ba ta da shi? Mutum da mata huɗu yana zina. Wannan wani irin lalatacce. Me ya kai ka, ina ka je, me kake nema? To, shedan zai tsunduma su cikin ma'asi. Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, manyan malamai hadisi guda uku sun kawo wani asar daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Cikin wayannan manyan malaman hadisi akwai Ahmad bin Hanbal. Cikin wayannan manyan manyan malaman hadisi akwai Abu Dawud. Cikin wayannan manyan malaman hadisi akwai Nasa'i. Da isnadin su zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu addu'o'i. Abdullahi dan Umar ya ce annabi bai taɓa barin wayannan addu'o'i ba. Wace addu'a ce wannan wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bari ba? Shine annabi yakan yi addu'a. Yakan ce, "Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azmatika Allahumma an ughtala min tahti." Wannan addu'ar Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah bai taɓa barin ta ba. Saboda wannan magana da shedan ya faɗa, ya ce, "Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin." Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah daga nan ya riƙe wannan addu'a yake. Yakan ce, "Ya Allah ka tsare ni gabana. Ya Allah ka tsare ni ta baya. Ya Allah ka tsare ni ta gefen damana.
Ya Allah, ka tsare ni ta gefen haguna. Ya Allah, ka tsare ni ta sama na. Ya Allah, ina neman tsari a wajenka aman ƙofar rago ta ƙasa na. Ya Allah, ka tsare ni gaba ɗaya. Wannan addu'a mu ma mu ta yin ta. Ya Allah, ka tsare mu ta gaban mu. Allah, ka tsare mu ta bayan mu. Allah, ka tsare mu ta daman mu. Allah, ka tsare mu ta hagun mu. Allah, ka tsare mu ta saman mu. Allah, kar ka bari a mana ƙofar rago ta ƙasan mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.